Allah ba gida da lafiya, kunnensa yana ciwo. Jiya sai da aka tafi da shi zuwa asibiti. Ina na bago bago na garkuwa da kai da Abba shagon gare bagon garkuwa da shagon gare, kula da hannunku. Ayi ayi ya gama, ayi ya gama, ayi ya gama. Bagon garkuwa.
Ɗan wantuwa shagon mara. Ɗana mijin jiya gwama da kazo. Yana mara maki godo goga. Yana mara fada noma nai. Ga ɗan wantuwa shagwa mara. Ga ɗan wantuwa shagwa mara. Sanye guba maki godo goga. Sanye dafi kana na kariya. Gaishe ku. Yara Katsina za mu da kwana. Amma ka zaure zan koma ba. Alhaji Umaru na gode mai. Umar ka zaure na gode mai. Gaishe ku. Ga ɗan wantuwa shagwa mara. Ga namijin jiya mai hana kariya. Ya da marhaba da noma ne. Ya da marhaba madaukin banza. Gaishe ku. Zaki da bindiga shiga nan. Sanye guba madaukin banza. Sama za suna sake hannu. Tabo boro maci mazan yaki. Boro maci mazan yaki. Yau da maradu na gimshikin yaki. Ana do masu jan kazawa. Mai da marayya.
Kwastomomi wanda suke nesa, wato za su iya bugo muku waya kuma su sai kaya ba tare ma da za su zo suka tura muku kalar kayan da kuke so, za ku iya tura musu da shi?
Eh, alhamdulillah, yanzu haka ma tana faruwa, tunda muna da kwastomomi a wajen Najeriya ma da kuma cikinta. Duka suna ma'amaloli da mu ɓangaren siyan kaya. Wasu ma dai ba a ga juna ba, haka ake ma'amalar. Za a tura duk inda kake da buƙata, kuma cikin farashi mai sauƙi, ba tare da kai da za ka yi amfani da kayan ka samu matsi gurin mallaka abin ba.
To a Alhaji Jamilu, na ga kwastomomi wasu ma daga gefe, in ce da kuma ainihin abokanan aikin ka wanda kuke ciki, insha Allah rabi.
Hakika, salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mun yi babban tanadi ga dukkanin wani wanda yake siyan kayanmu daga Najeriya ne ko cikinta ne ko ma dai daga ina ne. Insha Allah muna da kyautata mu'amala da kwastomominmu. Kuma muna sayar da shadda, abin da ya shafi yadi ɗaya, biyu, uku har zuwa 10, bakwai, shida, duk muna bayarwa. Saboda mu kayanmu gaba ɗaya muna yanka su ne pieces. Ba za mu ce sai yadi 10 ba. Kuma insha Allah in ka zo, kamar yadda mai gida ya yi bayani cewa za ka samu farashi mai rahusa, to insha Allah ba matsala, za ka samu wannan farashi mai rahusa. Kuma ni ina zaune ne a shagon gidan gareji, ni nake manajin ɗin shagon gidan gareji of Chess, shago mai lamba 166. Sannan kuma kamar yadda ya bayani, muna da shago a gidan Aramma, muna da shi a gidan Liman Bala. To da haka dai muke kira ga kwastomomin, ya kamata su motsa su samu, su ma su zo su samu wannan garaɓasa da mai gida ya fitar ta wannan wata mai albarka.